Shugaba Donald Trump na Amurka ya janye shirin kai hari kan cibiyar makamashin Iran bayan tattaunawar da ya ce ta kawo ƙarshen yaƙi ce. Hukumar kula da makamashi a duniya na nazarin yiwuwar sakin ƙarin ajiyar man fetur domin amfanin al'ummar duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi akan ƙaruwar taɓarɓarewar daidaiton yanayi da ke zamewa al'ummar duniya barazana. Shugaban Amurka Donald Trump ya tsawaita wa'adin da ya baiwa Iran na buɗe mashigin ruwa na Hormuz, inda ya jinkirta yiwuwar kai hare-hare da kwanaki 5. Shugaba Trump ya ce an gudanar da tattaunawa mai kyau tsakanin ɓangarorin biyu tare da nuna fatan warware wannan rikicin, kuma za a ci gaba da wato ganawa a cikin wannan makon. To sai dai ma'aikatar harkokin waje a Iran ta musanta cewa ana wata tattaunawar. Kafafen yada labarai a Iran ɗin dai sun ce jinkirin alama ce ta cewa Amurka ta ja da baya kenan bayan gargaɗin da Tehran ɗin ta yi. Rikicin, wanda ya shiga mako na huɗu a yanzu, ya riga ya yi sanadin mutuwar sama da mutum 2,000, kuma yana ci gaba da zama barazana ga samar da makamashi game da zaman lafiyar yankin. Sakamakon yaƙin ƙasar Iran, hukumar kula da makamashi ta duniya wato IEA ta yi gargaɗin yiwuwar bullar wata babbar matsalar makamashi mafi muni cikin shekaru masu zuwa. Shugaban hukumar Fatih Birol ya bayyana wa manema labarai a birnin Canberra na ƙasar Australia cewa lamarin na da matuƙar tsanani, har ma ya fi matsalolin da duniya ta gani ta fuskar mai na kusan wato a shekarun 1970 muni. Ya kuma ce toshe mashigin ruwa na Hormuz, wanda ke da muhimmanci ga zirga-zirgar jiragen ruwa a duniya, ya zama babbar barazana ga tattalin arzikin faɗin duniya. A yanzu haka dai hukumar ta makamashi a duniyar na nazarin yiwuwar sakin ƙarin ajiyar man fetur domin rage raɗaɗin wannan matsala ta mai a duniyar. Tuni dai ƙasashe mambobin wannan hukuma suka amince da sakin gangar mai miliyan 400 daga ajiyar gaggawa kusan makonni 2 kenan da suka gabata. To ana shan labaran duniyar ne da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Sakamakon karuwar matsalolin sauyin yanayi, hukumar kula da yanayi ta duniya ta ce yanayin duniya ya wato fita daga tsari na daidaito sama da kowane lokaci a tarihi. Hukumar, wadda ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, ta faɗa a rahotonta na shekara-shekara cewa an samu ƙarin zafi a duniya da yawaitar iskar gas da ke gurɓata yanayi a sararin samaniya da ma narkewar ƙanƙara. A karan farko rahoton ya kuma ƙunshi bayanai kan rashin daidaiton makamashi a duniya. Wannan na nufin bambancin ƙarfin hasken rana da ke shigowa a cikin duniya da kuma zafin da duniyar ke wato fuskanta kuma ke mayarwa zuwa sararin subhana. Masana sun ce iskar gas masu gurɓata yanayi na hana wannan zafi fita yadda ya kamata. A Brazil a yau Litinin ne aka buɗe taron Majalisar Ɗinkin Duniya akan kare dabbobi da ke yin hijira. Taron wanda ya wato za a kwashe mako guda ana yin sa a Campo Grande ya tattara wakilan gwamnatoci da masana kimiyya a game da kuma ƙungiyoyin kare muhalli domin tattauna matakan daƙile raguwar nau'ukan dabbobi da dama a duniya. Wani rahoton da aka fitar kafin wannan taron dai ya nuna girman matsalar da kusan kaso 49 cikin 100 na yawan dabbobin da aka bincika suna raguwa a duniyar, yayin da kusan kaso kuma kashi 1 bisa huɗu na nau'ukan ke fuskantar barazanar ɓacewa. An dai sanya wa yarjejeniyar ta kare dabbobin da ke yin hijira sunan Convention kuma Convention Bonn, kuma ita ce babbar yarjejeniya da duniya wato ta duniya wajen kare irin waɗannan nau'uka na dabbobi. Jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu koma gare ka Abdulrahman.
A gaida Mantaka a Hiwa wanda ya fasara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To.
To a cikin harkokin na yau, ba da cewar gwamnatin Najeriya ta bayyana cimma yarjejeniyar samun taimakon kayan yaƙi da ta'addanci daga ƙasar Faransa. Kaɗan da kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko za mu ɗauko shirin ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda yanzu haka duniya ke cikin wani yanayi na fargaba da zaman ɗarɗar, yayin da wa'adin sa'o'i 48 da shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa Iran domin buɗe mashigin ruwan Hormuz ke dab da cika. Daga birnin Alkahira na ƙasar Masar, wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Muhammadu Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Rahotanni daga Amurka na nuni da aniyar shugaban Amurka Trump na aiwatar da barazanarsa ta ragargaza cibiyoyin makamashin ƙasar ta Iran muddin bata buɗe mashigin ruwan na Hormuz nan da 'yan sa'o'i kaɗan da suka rage daga cikin kwanaki 2n da ya yanka mata ba. Yadda ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta sanar da tura ƙarin jirgin ruwan yaƙi zuwa yankin tekun Fasha. Kuma kamar yadda ma'ajin ƙasar ta Amurka Scott Bessent ke faɗi, babu gudu babu ja da baya, kuma komi ta fanjama fanjam.
Sometimes you have to escalate to de-escalate, Chris.
Ya ce a wasu lokutan akwai buƙatar sai ka dagula lamura kafin ka iya daƙile wasu. Shi ma dai matakin da ƙasar ta Iran take ɗauka a hannu guda na nuni da cikakken shirinta na jan daga na ƙara fargabar yiwuwar samun taho a gama tsakanin ɓangarorin biyu. Yadda aka jiyo kakakin rundunar sojin ƙasar ta Iran Ibrahim Zulfagari na shan alwashin rufe mashigin na Hormuz kwacakwam.
اقدامات تنبیهی انجام خواهد شد.
Ya ce idan ya kuskure ya kawo hari kan makamashinmu, to za mu lalata duk wasu abubuwan more rayuwa, kama daga makamashi da fasahar sadarwa da na tace ruwan sha a Isra'ila da duk mallakin Amurka da ke yankin Gulf. Za kuma mu toshe mashigin Hormuz ɗungurungum, ba za a sake buɗe shi ba sai bayan an gama gyara mana cibiyoyin makamashinmu da aka lalata mana. Tuni dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙara matsa ƙaimi wajen neman agajin ƙasashen duniya don su haɗa taron dangin murƙushe ƙasar ta Iran, wacce a yanzu rokoki masu linzamin da Iran ɗin ke harba mata suka kusan gagarar garkuwar kakkaɓo su a Isra'ilan.
In the last 48 hours, Iran
Ya ce a tsokin wa'adin sa'o'i 48 ɗin da aka bata, ƙasar ta Iran ta aikata tarin aika-aikar da ke ƙara tabbatar wa duniya cewa ita maƙiyar ci gaban al'umma ce, babu kuma wanda ba ta gaba da shi a duniya, yadda ta harba rokoki kan yara ƙanana a Isra'ila da kan masallacin Al'aqsa da cocin Alƙiyama ta Kiristoci da ma wuraren bautar Yahudawa, kai har ma da kan wasu ƙasashen Turai. Ban ga dalilin da ba za ku gaggauta zuwa mu mata taron dangi ba. Me kuke jira ku gani ne fiye da haka?
What more are you waiting for?
To sai dai a hannu guda ƙasashen Larabawa da na Tarayyar Turai sun zafafa yunkurinsu na shiga tsakani tun kafin a yi fargajaji, yadda tashar talabijin ɗin Sky News ta rawaito cewa sun yi nasarar shawo kan wakilan Amurka da na Iran ɗin kan aminta da warware rikicin cikin lumana. To sai dai a daidai lokacin da ake fargabar kan shugaba Trump ɗin ya halinsa na shan matar jama'a ya kai harin a daidai lokacin da ake batun tattaunawar, an jiyo ma'aikatar yada labarai ta Isra'ila na cewa Isra'ilan na tunanin yin riga malam masallaci ta kai hare-hare kan cibiyoyin makamashin na Iran tun ma kafin wa'adin da shugaba Trump ɗin ya yanka mata ya gama cika. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cimma yarjejeniya ta samun taimakon kayan yaƙi da ta'addanci daga ƙasar Faransa, a yayin da take tuntuɓar ƙasashen Birtaniya da Amurka. Kana kuma a daidai lokacin da 'yan bindigar daji suka kai hari a wata coci a jihar Kwara, inda suka yi garkuwa da mutane da dama. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Sannu a hankali dai ɗasawar da ake a tsakanin Najeriya da ƙasar Faransa na ƙara fitowa fili, bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da bakinsa ya bayyana cewa ya samu cimma fahimtar juna da shugaban ƙasar na Faransa a tattaunawar da suka yi ta wayar tarho, inda ya shaidawa wasu gwamnonin Najeriya cewa Faransa za ta taimaka wa Najeriya da kayan yaƙi da matsalar ta'addanci da take fuskanta. Wanda ƙarin haske ne a kan yarjejeniyar da Najeriya ta cimmawa da ƙasar Faransa da aka daɗe ana ta cece kuce a kanta.
Dr. Kabir Adamu masani ne a fannin tsaro kuma shine shugaban cibiyar Beacon da ke sarrafa bayanan sirri.
Ƙasar France babbar ƙasa ce, tana cikin ƙasashen nan guda biyar wadda suke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren ta wadda ke ɗaukan shawara, wato United Nations Security Council, kuma tana da fasaha na kimiyya iri-iri da tsaro da kuma ƙarfin nuclear, gasu nan gasu nan dai. To a taƙaice dai tana iya taimaka ma Najeriya. Dole ne mu ambaci cewa ƙasar Amerika da ƙasar France suna cikin ƙasashe wadda ƙungiyoyin ta'addanci suka fi tsana a duniya. To duk ƙasar ko da ta ce za ta yi alaƙa da su, za ka ga su ma wayannan ƙungiyoyin na ta'addanci sun sa mata ido. Kuma shi yasa ba abin mamaki ba ne a baya bayan nan kake ganin hare-hare na ta'addanci ya fara karuwa a nan Najeriya. To babu yadda za a yi wani a waje ya zo ya magance maka matsalar ka.
Tun kafin wannan dai Najeriya ta cimma irin wannan yarjejeniya ta fahimtar juna da ƙasashen Turkiyya, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Amurka da ma ta baya-bayan nan ƙasar Birtaniya. Duka ƙoƙarin da take yi na yi wa matsalar ta'addanci taron dangi. Faransa dai ta kasance ƙasar da ta raba gari da ƙasashen Afirka da dama, waɗanda ta yi wa mulkin mallaka tun bayan faɗuwar gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar. Wannan ya sanya Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, bayyana man cewa
Shugabannin ƙasashen Afirka musamman da kuma Najeriya ita kanta suna taka tsantsan wajen hulɗarsu da waɗannan ƙasashen saboda tarihin mulkin mallaka. Fitowan wannan abun a fili, ina ganin an kai matsayin da ba za a ci gaba da ɓoye shi ba. To amma mun kai wani matsayi kuma wanda yake a yanzu kamar wanda ruwa ya ci ne, in ka tura mashi bakin mashi cafkewa zai yi.
A halin da ake ciki, batun matsalar rashin tsaro a Najeriya ya sake fuskantar cikas, inda 'yan bindigar daji suka kai hari a wata coci da ke ƙauyen Omugo na ƙaramar hukumar Ifelodun da ke jihar Kwara, inda suka yi garkuwa da mutane. Gwamnatin jihar Kwaran ta bayyana cewa jami'an tsaro sun samu kuɓutar da mutane uku daga cikinsu. Mejo Yahaya Shinko mai ritaya masani ne a fannin tsaro ya bayyana abin da ya sanya matsalar ke zama tamkar rawar 'yan mata, sai an yi gaba a koma baya.
Wato abin da ya sa wannan yanki na Sahel ya yi wannan ƙaurin suna shine kasantuwan yanda wurin yake, sai aka bar shi ya zama kamar matattara. Kuma hakika gwamnatocin ƙasashen kamar ƙasa ta yi musu faɗi ne yasa suka bar wa'annan yankunan mafi yawa ba a kula da shi, har suka samu dama suka kafa sansanoninsu, ta yadda muna sanar cewa daga ɓangarorin Sudan ma ana zargin cewa waɗanda suke zuwa har zuwa Maiduguri, musamman 'yan ISWAP, su ɓannan da suke yi su koma daga Sudan suke tasowa, saboda cewa gwamnatocin sun kasa haɗa kai. Da za su haɗa kai su samar da ainihin gaba ɗaya, wato abin da ake cewa common front, su fuskanci al'amarin, to ina tsammani da hakan zai magance abu.
Al'ummar ƙasar na fatan wannan yarjejeniya za ta zama wacce za ta share musu hawaye na mummunan rashin tsaro da suka kwashe shekaru suna fama da shi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, masu yin sharhi akan harkokin siyasa da na tsaro na yin fashin baki akan jirage marasa matuƙa na yaƙi da Amurka ta tura zuwa Najeriya domin yaƙi da ta'addanci, waɗanda ake ta yin cece kuce a kansu. Wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da ƙarin bayani dangane da wannan batu.
Rundunar sojojin Najeriya dai ta fitar da wata sanarwa da ke tabbatar da isowar waɗannan jirage marasa matuƙa, wanda ta ce dakarun Amurka na amfani da su wajen gudanar da bincike da tattara bayanan sirri, amma ba za su shiga cikin yaƙin ba. To sai dai ra'ayoyin al'ummar yankin Arewa maso gabashin Najeriya kan wannan batu ya sha bamban, saboda yadda kowa yake da fahimtarsa, yayin da wasu masana tsaro ke cewa matakin na iya ƙara ƙarfafa yaƙi da ta'addanci. Wasu masana na nuna damuwa kan wannan mataki. Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya wani masanin tsaro ne a Najeriya.
In dai wannan aiki za su yi na tattaro bayanan sirri akan jeka ka dawo wa'annan mutane, a samu a san da suke, ana bin su, ana faɗa da su, ina tabbatar maka sojojinmu masu ƙwazo ne. Idan aka koya musu aiki da wa'annan abubuwa, za su yi sosai, kuma ba zai daɗe ba za a fara ganin sakamako kila cikin 'yan wata 2 na masu zuwa. Amma kuma kada ya zama wani wuri da zai sa a zo a saki jiki ana samun asirin namu sojojin gaba ɗaya don a ba waɗansu ƙasa nan gaba.
Wannan ma kuma shine ra'ayin Malam Muhammad Inuwa, wani masanin tsaro da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Waɗannan jirage marasa matuƙa za su taimaka matuƙa gaya Wajen tattara bayanan sirri da kuma tallafawa dakarun soji wajen inganta ayyukansu.
To sai dai Farfesa Umar Adamu na Jami'ar Jihar Gombe na ganin babu wata fa'ida daga wannan mataki na ƙasar Amurka, saboda tun zuwan sojojin Amurka wannan yaƙi abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa.
A duk inda ƙasar Amerika ta shiga, yawanci zaka ga al'amura sun ƙara lalacewa, sun ƙara rincaɓewa, ana ta samun ƙaruwan rigingimu, tashe-tashen hankula. Ko a nan Najeriya ɗin, daga ran da aka ce Amerika ta shigo zuwa yau, duk wanda yake bibiyan abubuwan da suke faruwa na al'amuran tsaro zai ga cewa ba sauƙi aka samu ba, taɓarɓarewa da lalacewan al'amura aka sake samu aka abun da ya shafi harkokin tsaro a ƙasar nan.
Ita ma Malama Samira Ibrahim, wata mai fashin baki kan harkokin tsaro, na shakku kan alfanun wannan tallafi na ƙasar Amurka.
Babu aminci a cikin abin da za a ce su Amurkawan su ne za su kula da motsin wa'innan jirage da za su tallafa wajen yaƙi da ta'addanci. Me zai hana a ba wa jami'anmu na Najeriya su su kula da shi? Saboda duk ban dai su za su yi abin nan fa, sai dai bayanai fa daga gurin su za mu ke ji. Ya za mu tantance aikin suke yi ko wani abu daban? Gaskiya mu gani muke kamar kawai wannan ana fakewa da guzuma ne dan a harbi karsana.
A ɓangaren talakawan yankin kuwa, kamar Malam Umar Dan Masani, sun yi fatan matakin zai zama mai magance musu matsalolin tsaro da fargaba da ake ciki.
Allah ya sa waɗannan jiragen da aka bayar su zamo mana alheri. Kiran da za mu yi ga jami'an tsaronmu su zama ala basiratin, saboda duk duniya su ba su da wata ƙasar da ta kai ta Najeriya. Kada ya zama kuma daga ba da kariya kuma an fara tsintan kai a cikin wani yanayi.
Masu sharhi kan harkokin siyasa da tsaro sun ce matakin na nuna ƙara zurfafa haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka, amma sun jaddada buƙatar bayyana iyakokin aikin domin tabbatar da cewa bai wuce matakin horo da na tattara bayanai ba. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
A Nijar ana ci gaba da tafka muhawara bayan da wasu ƙasashen ke kallon cewar lamarin tsaro ya tsananta a ƙasar, wanda a zahiri wasu masu yin sharhi ke yin nazarin cewar ba gaskiya ba ne abinda ƙasashen suke bayyanawa. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da ofishin jakadancin Jamus a Nijar ya rufe ofishinsa saboda abin da ya kira taɓarɓarewar sha'anin tsaro. Daga Yamai, wakilin Salisu Bukari ya yi mana nazari akan batun na tsaro a Nijar, ga kuma rahotonsa.
Ayyukan ta'addanci a Nijar sun soma ne sosai tun a wajajen shekara ta 2015, wanda ya kara ta'azzara sakamakon taɓarɓarewar tsaro a yankin bayan faduwar gwamnatin Libya a shekara ta 2011 da bullar ayyukan 'yan ta'adda a ƙasashen Najeriya da kuma ƙasar Mali, inda aka fuskanci manya-manyan hare-hare a yankunan Difa da kuma Tilaberi, inda aka yi asarar rayuka da dama na sojoji da fararen hula game da dukiyoyi masu tarin yawa. Sai dai ya zuwa yanzu, duk da cewa matsalar bata kau ba, amma kuma a cewar Umaru Kante, wani mai sharhi kan harkokin yau da kullum ta yanar gizo a ƙasar ta Nijar, na ganin cewa Nijar ta fi sauran ƙasashe makwabtanta tsaro.
Saboda yau idan ka ɗauki wannan ƙasashen gaba ɗaya na IOS, babu wata ƙasa wadda take da tsaron da Nijar take da shi. Babu wata ƙasa wadda take da kwanciyar hankalin da Nijar take da shi. Babu wata ƙasa wadda yau zama zai iya yin daɗi ga baƙo ko ga kowa ma kamar yadda Nijar take da shi. Kuma wannan ba magana nake ba dan ina ɗan Nijar, har su ƙasashen saura sun san hakan.
Ga masu sharhi kan harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci irin su Farfesa Dukku Abdulrahman na Jami'ar birnin Damagaram a Jamhuriyar ta Nijar, na ganin cewa ita harkar tsaro dai tana tafa ne da wasu ƙa'idoji wanda ake iya lissafi, kamar batun sace mutane da garkuwa da su da ake gani a wasu ƙasashe, ko kama wani yanki da sunan sansani na 'yan ta'adda. A cewar masana harkokin tsaron, duk wannan babu shi a ƙasar ta Nijar.
Ban ma da shi. Ba mu da runduna ta 'yan ta'adda wadda gashi tana da wuri wanda ta keɓe a cikin Nijar inda ake cewa wurinta ne, babu mai iya kai mata hari. Kamar abin da ya kamata kowa ya gane a yau, in kun ɗauka a Yamai, ba inda za a cewa a Yamai gashi yau tashin hankali ne ake yi ko kuma gashi 'yan ta'adda suna shigowa gari. Duka wannan abubuwa ya kamata a sa ido kuma a yi nazari, musamman a wajen ta'addanci wanda ake iya cewa yana iya hana tahiyar da harkoki na al'umma na yau da kullum.
A fuskar 'yan ƙungiyar farar hula masu furta nasu ra'ayi ta yadda suke tunanin shi, kamar yadda shugaban ƙungiyar Sedel Bar Diashi Nijar Alhaji Babu Elmakiya yake gani, lalle akwai matsalolin tsaro a yankuna iyakokin gabashi da ma yammacin ƙasar ta Nijar, amma ga jimilla jami'an tsaro na taka rawar a zo a gani, duk da cewa batu ne da ke da wahalar gaske.
Musamman wanga ɓangare na Tilaberi da wajen Tawa, ana ganin nan zuwa can ayyuka na ta'addanci. Amma fi sabilillahi jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu, musamman ma cikin wanga lokaci da muke. Manyan ma masu kula da sha'anin tsaro duka, in kun duba kun gani, suna nan suna kewaye domin su san abubuwan da ya kamata su yi.
Sai dai kuma duk da ragowar manya-manyan hare-hare a cikin 'yan shekarun nan, hari da 'yan ta'adda suka kawo a daren 28 zuwa 29 ga watan Janairu a filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Yamai da yunkurin kai hari a filin jirgin sama na birnin Tawa ya sake kasancewa wata babbar dama da su hukumomi da ma al'umma na sake tunani domin fuskantar matsalar ta tsaro. Ta haka ne babban hafsan hafsoshin ƙasar ta Nijar, Janar Sallau Barmu, daga nashi ɓangare ya halarci wasu ƙauyuka a yankin jihar Tilaberi, inda ya gudanar da shagulgulan.